الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yaddarsa da amincewarsa ya sake dawo da mu a ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun da yake da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, karatun littafin malaminmu a Sheikh Abul Qasim Al-Qasim ibn Firruh Al-Andalusi Al-Shatibi, Imam Shatibi rahmatullahi alaihi. Wannan manzuma tasa ta Shatibiyya wanda ya yi ta akan ƙirawoyin Alƙur'ani guda bakwai, wanda ya ainihin cirato daga cikin kitabun Taysir na Abu Amr Dani, Allah ya kansu baki ɗaya. A karatunmu da muka tsaya na ƙarshe muka je hutu, mun tsaya ne a farkon babul fathi wal imala wa bainal lafzain, ko kuma babul fathi wal imalati wat taqlil. Karatun da ya gabata mun yi magana menene fataha, kuma menene ake ce ma al-imala, kuma menene ake ce ma at-taqlil. Mun yi bayanin cewa al-imala ana ce mata al-ifja', ana ce mata kuma imala kubra. At-taqlil ana ce mai at-taqlil, ana ce mai bainal lafzain, ana ce masa wato imala sughra. Duka wannan da sunayen su ne da malaman qira'at suka tai musu istilahi. Ko mun faɗi cewa wanda suke buki cikin wannan babi, wato ummahatu na wannan babi na fath wal imala, su ne Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. Kuma mun faɗi al-fath wal imala ɗin nan ana magana ne wato akan zawatul ya'i, wanda mun faɗi ina ake samun zawatul ya'i fil af'al wal asma, wanda a karatunmu da ya gabata mun tsaya ne akan wato baiti na bakwai, wanda shi zai ba mu damar cewa insha Allah ta'ala a baiti na takwas zuwa inda Allah ya kaddara kuma mu tsaya. قال الشاطبي رحمه الله: ولكن أحيا عنهما بعد واوه، وفيما سواه للكسائي ميلا، ورؤياي والرؤيا ومرضات كيفما أتى، وخطايا مثله متقبلا، ومحياهم أيضا وحق تقاته، وفي قد هداني ليس أمرك مشكلا، وفي الكهف أنساني، ومن قبل جاء من عصاني وأوصاني بمريم يجتلى، وفيها وفي طاسين آتاني الذي أذعت به حتى تضوع من دلا، وحرف تلاها مع طحاها وفي سجى، وحرف دحاها وهي بالواو تبتلى.
Hey there.
Imam Shatibi ya ce walakin ahya, wannan lakin na sananna ce ga malaman lugha, ana ce mata harful istidrak, kamar ka faɗi abu sai ka istidrak ka ce amma sai dai kaza.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
To shine ya ce walakin ahya anhuma, wato ahya daga su Imamul Kisa'i da Imamu Hamza, wadda ta kasance ba'da wawihi, wadda ta zo bayan wawu, ita ce take suratul Najm, wa annahu huwa amata wa ahya. Kun ga wawun ta zo kafin ahya. To wannan ahya wadda ta zo wato bayan wawu suna mata imala, suna ta wa annahu huwa amata wa ahyi gawa ga Hamza da Kisa'i. Shi yasa ce walakin ahya anhuma ba'da wawihi wa fi ma siwahu. Amma ahya wadda ba wannan ba, wadda ba ba'da wawi ba, ana samun ahya da yawa wadda babu wawu bayanta. To wannan kam kamar fa ahyakum, kamar thumma ahyakum, wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. To ikhtassa al-Kisa'i bi imalatiha, shi ce wa fi ma siwahu lil Kisa'i muyila, wadda ba wannan wadda adda wawun ba, ga Imam al-Kisa'i imala za a yi mata. In kana karatu da qira'a Kisa'i za a karanta wa man ahyeha fa ka'annama ahya an-nas jami'a, misali, ko kuma wa man ahyeha fa ka'annama ahyi, in ba sarawa za ka dan sarawa tana hana kuma ayi imala.
An fahimci wannan ko? Ko kuma thumma ahyaakum, thumma ahyeekum, fa ahyeekum, idan kana karatun da kira a Kisa'i. Amma shi Imamu Hamza ya tsaya ne ga mai wawu kawai tare da Kisa'i din. Sai ce wa ru'yaya wa ru'ya wa mardati, wa ru'yaya wa ru'ya wa mardati kaifa ma ata. Kalmar ru'ya al-munakkara da ru'ya al-mu'arrafa da kalmar mardati, kaifa ma ata, duk yadda suka zo. Imam al-Kisa'i yanzu ya fara faɗa maka, ya fara maka bayanin makhtassa bil Kisa'i, abin da Imam al-Kisa'i wato ya ainihin keɓantu da su. Shine ce kalmar ru'yaya, kamar inda Allah subhanahu wataala ke cewa aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. In kana karatu da qira'a Kisa'i zaka ce aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Kaga an samu nakar da mu'arraf, shi yasa ce kaifa ma ata. Haka nan mardati, wa ibtigha'a mardati, ibtigha'a mardati Allah. Kaga mardati, mardat, mardati Allah. An fahimci wannan ko? Duka yana karanta su. Tabtaghi, tabtaghi, tabtaghi mardati azwajik, tabtaghi mardati azwajik, tabtaghi mardata azwajik, mardata azwajik. Kaga don me? Do mahama wato kaifa ma ata. Imam al-Kisa'i yana yin imalata. Yace wa khataya mithluhu mutaqabbala. Haka nan khataya ita ma yana yin imalata. Khataya wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, mashi ba ne. ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين. ولنحمل خطاياهم وما هم، ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. To kana karatu da qira'a Kisa'i zaka ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. Misali, an fahimci wannan ko? Shi yasa ya ce wa khataya mithluhu, wato misalin ru'ya da wa ru'ya da mardat mutaqabbala, haka aka karɓe sa. Yace wa mahyahum aidan, haka nan mahyahum sawa'an mahyehum wa mamatuhum, shi ma Imam al-Kisa'i yana imada shi. Wa haqqa tuqatihi, waga ya kawo haqqa dai ya kauce ma illa an tattaqu minhum tuqah, illa an tattaqu minhum tuqah da Hamza da Kisa'i gaba suna imada shi, illa an tattaqu minhum tuqah, haka sai karanta shi. Amma wannan wa haqqa tuqatihi Imam al-Kisa'i ne kawai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa fi qad hadani laysa amruka mushkila, fi qad hadani wa qad hadan ta suratul An'am. Wa qad hadan, Imam al-Kisa'i na kada wa qad hadin, ya kauce ma da yasa ya kawo qad hadan dan kauce ma wancan. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, wanda Hamza da Kisa'i suna imala, amma wa qad hadani Kisa'i ne kawai. Yace laysa amruka mushkila, al'amarin ka bai da wani rikici, ba wani rikitarwa cikin karantawa haka. Yace wa fil Kafi, haka nan a cikin suratul Kafi ansani, shi ma Imam al-Kisa'i yana imala shi. Wa ma ansanihi illa.
Shaytanu an azkura. Mun san dukan qur'a suna karanta shi an sanihi, Hafsu kawai kan tashi an sani. An fahimci wannan ko? So haka in Kisa'i yana cewa ma ansanihi illa shaytanu an azkura. Yace wa min qablu jaa man asani, wato kahin wagga ansani kahinta waye shi kahinta jaa man asani can sura Ibrahim. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kisa'i na karanta wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Yace wa awsani bi Maryama, wa awsani bi Maryama. Wace ce a cikin suratul Maryam mai awsani? Wa awsani bis salati waz zakah. Yace wa awsani bi Maryama yujtala, shi ma yana wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. An bayyana ko? Yace wa fiha wa fi tasina, fiha الضمير يعود إلى أقرب مذكور فيها في ماذا؟ في مريم. وفي طاسين da kuma cikin suratul Tasin. A menene ya ce? Atani alladhi atani wa atani bi menene? Wa atani fi suratul Maryam bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Qala inni Abdullah atani alkitaba. To shine ya ce kaga ta ce suratul Maryam da kuma waccan qala atumidunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum. Don kana karatu da qira'a Kisa'i zaka ce wa qala inni Abdullahi atani alkitab, atani alkitab. Wacce kuma fama atani Allahu khairun mimma ataykum. An fahimta ko? Shi yasa ya ce wa fiha wa fi tasina atani alladhi adha'tu bih, wannan da nin watsa su ne yaɗa shi hatta tadawwa mandala, har ya dumama inda nin watsa shi da ƙarshen mandal. Mandal zan turare ne mai kamshi wanda suke alawa ke kira mandal. To da ya watsa sai wurin ya dumame, wato ya kamsa shi da amshin turaren mandal. Yace wa harfu talaha ma qahaha wa fi saja wa harfu dahaha wa hiya bil wawi tubtala. Wannan zawatul wawi ne. Musa kuma ta ya ce wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala zawatil ya'i, bai ce zawatul wawi ba. To wannan mustafna ne min zawatil wawi. Su wannan zawatul wawi ne, amma shi Imamul Kisa'i yana ainihin imanin su banda Hamza. Shi ne ce wa harfu talaha. Ina muka samu talaha? Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. To kana karatu da kira Kisa'i da kace والشمس وضحيها والقمر إذا تليها. أم فهمتكم؟ ما طهاها. نعم قسم طهاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار وما جلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض
أقول طحاها. ها؟ والأرض وما طحاها. لو كان كاتب قراءة كسائي والأرض وما طحيها بقراءة كسائي da kuma saja. Ha? Wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla. Ina saja ta zo?
سجى.
Ha? والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. Akwai saja ba cikin ta ba ne.
Ina ga kamar suratul
Ha?
والنهار إذا تجلى.
Saja a gano muna ita a da kai za a yi ba ni wani abu za a yi ba. Saja,
Saja.
saja ga ta na kullum muna karantawa saja.
Kamar suratul Layl.
والضحى والليل إذا سجى.
Na'am.
Wadduha wal layli idha saja. In kana ka tukira kisa sija kisa ila ce wadduhi wal layli idha saja. An fahimci wannan ko? To shine ya ce wa harfu dahaha, haka ne harafin da shi mara imala shi dahiha cikin soto ina ne ce dahaha?
Suratul abun Ash-Shams.
Wan nazi'at, suratul nazi'at ko?
An-Nazi'at.
Wal jibala awsaha. A
Duhaha.
to
Kamar suratul Shams.
suratul nazi'at ko cikin suratul shams ne?
Nazi'at.
Wal ardi wa ma dahaha, wal ardi wa ma sawaha, ba shi ba ne. Addahu dahaha.
Na shimfiɗawa.
Ha?
Na shimfiɗawa ko?
Shi ne a ina aka faɗi cikin Qur'ani dahaha?
Wal arda ba'da zalika dahaha.
To wal arda ba'da dhalika dahaha. To kaga wal arda ba'da dhalika yana kada wal arda ba'da dhalika dahiha. To shine to wahiya bil wawi tubtala, wannan duk an jarata su ne da wawu, wato duk zawatul wawi ne, amma kuma ga shi Imam al-Kisa'i tare da cewa zawatul wawi ne yana imala su, ya to yana cikin mustafna min zawatul wawi. An fahimci wannan ku? Wannan baituta namu guda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, guda bakwai suna magana ne akan istithna'at. Yasa ya ce walakin na ahya, istidraki ne. To shi za mu karanta abin da Sheikh Sayyid Lashin ya faɗa a cikin wannan littafi nasa. Yace amma alhamdu wal Kisai alif fi lafzi wa annahu amata wa ahya. Imam Hamza da Imam al-Kisai sun imalat lafazin alif dake cikin wa annahu amata wa ahya, amma hada sharɗi al-muqtaran bil wawi, wanda aka hada da wawu. Wa amala al-Kisai wahdahu lafzu ahya, shi ko Imam al-Kisai ya imala shi kadai kansa lafazin ahya ghairul warid fi suratul najmi, wanda ba cikin suratul najmi ba, samu kana muqtaran bil fa, an hada shi da fa ne fa ahyakum, aw bi thumma, ko da summa nahu thumma ahyakum, aw mujarratan min dhalik, ko zan bai da thumma bai da fa, kawai sake ki wa man ahyaha, kamar da muka ga misali da zo. Wa qad ikhtassa al-Kisa'i, Imam al-Kisa'i ya ke banta shi kadai bi imalatil alif fil kalimat at-taliyati wahda, da yama alif imala a cikin kalmomin da attafi. Lafzu ru'yaya, lafazin ru'yaya duk inda ya zo a cikin alqur'ani yana mashi imala. Aftuni fi ru'yaya, hadha ta'wil ru'yaya, al-mawdi'an bi surati Yusuf. Sai na biyu lafzu ru'ya al-mu'arraf fi in kuntum lirru'ya ta'burun, qad saddaqta ru'ya, saddaqta ru'ya, لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. أما نقول وموضع سورة الإسراء، لأن سورة الإسراء وما جعلنا الرؤيا، وما جعلنا الرؤيا إن ذا أوقفي، أما إن ذا سالوا بذي أي إيمان وما جعلنا الرؤيا التي أريناك حالة الوصل، أما حالة الوقف ليه ذاك وما جعلنا الرؤيا. سينا أكو لفظ مرضاتي حيث ما ورد شما ابتغاء مرضات الله وابتغاء مرضاتي تبتغي مرضيت أزواجك مرضيه. أما جونا سيلفظ خطايا حيث ما جاء نحو نغفر لكم خطاياكم أن يغفر لنا خطايانا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء. مالت الممال الألف الثاني التي بعد الياء، ألف تبي أكي إمالة بتركو باقي خطية سيري خطاي. أم فهمتكم؟ لبير لفظ محياهم سواء محياهم ومماتهم، سأتي محييهم ومماتهم. نشد لفظ تقاته المقترن بكلمة حقا، wanda za a yi haɗa shi da kalmar haqqa shine nake sura Ali Imran, ittaqullaha haqqa tuqatih, amma illa an tattaqu minhum tuqah. Hamda da Kisa'i wa suna imani shi akan ka'idar su wanda aka sani, illa an tattaqu minhum tuqih. Wannan Imamu Hamza da Imamu Kisa'i, amma in kace haqqa tuqati to Kisa'i kenan shi kadai. Sai lafzu ansanihi Wa ma ansanihu illa shaytan na suratul Kahf suna Imam al-Kisa'i na imana shi ya ce wa ma ansanihi illa shaytan. Sai tara lafzu asani, wa man asani fa innaka ghafurur rahim, yana karanta shi wa man asani na cikin suratul Ibrahim wadda aka yi suratul Kahfi. An fahimci wannan ko? Sai lafzu awsani na cikin suratul Maryam inda Allah ya ce wa awsani bis salati waz zakah, ce wa awsani bis salah, sai atani alkitaba da atani Allahu khairun mimma atakum. Zai karanta shi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, atani Allahu khairun mimma atakum. Sai na 12 lafzu talaha, wal qamari idha taliha. Sai na 13 lafzu tahaha, wal ardi wama tahiha. Sai na 14 lafzu saja, والضحى والضحي والليل إذا سجي. Sai lafzu dahaha, والأرض بعد ذلك دحيها, سورة النازعات. Yace wa kalimatu talaha wa tahaha wa saja wa da'a tumalu likisa'i li'annaha mustathnatun min dhawati alwawi. Ya istithna'i su da cikin dhawati alwawi, suna cikin wanda ya dhawati alwawi amma mustathna ana imanin su. Wa hadha ma'na qawli wa hiya bil wawi tubtala, shine ma'anar cewa ai an wato ibtila, wato an ibtila'in su, an jarraba su cikin zawatul wawi, an cire su, an ainihin istithna'in su. Sai Imamu Shafi ya ce cewa wa amma duhaha wa duha wa riba ma'al wa fa amalaha wa bil wawi tukhtala. Yace kaga lafazin duhaha da lafazin duha da lafazin riba da lafazin kuwa fa amalaha da Hamza da Kisa'i sun imanin su kamar yadda da Hamza da Kisa'i sun yi imanin su, kuma wa bil wawi tukhtala an cire ke su da cikin zawatul wawi, zawatul wawi ne amma an cire ke su an waƙa cikin imana. Kenan idan kana karatu da kira Hamza da Kisa'i za ka karanta wannan wa shamsi wa duhiha wa duhi ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-ribi in kuntum mu'minin wa in kuntum mu'minin. An fahimci wannan ko? Wa'annan kalmomi duka Hamza da Kisa'i suna wato ainihin wato imalar su tare cewa ga wato wawi ne an yi istithna'in su. Shine Imamu Sayyid shine ya ce amala Hamza wal Kisa'i min dhawati alwawi al alfaz at-taliya duhaha wash-shamsi wa duhiha wad-duha wad-duhi lafdh ar-riba haythu ma ja'a fi al-Qur'an lafdh al-quwa 'allamahu shadidul quwa. Kaga wannan duk mustafna ne. Nan wa'ance an ce Imamu wane ne? Imamu Hamza, Imamu Kisa'i shi kadai. An ce ahyahu wadda addawawu Imamu Hamza da Kisa'i, an ce wadda ba ta da wawu Kisa'i shi kadai. An jero wannan Imamu Kisa'i ikhtassa biha, yanzu kuma an kawo mustafna min zawat wawu wanda ikhtassa biha Hamza da Kisa'i. Amma ji wannan ko? Sai wa ru'yaka ma'a mathwaya anhu li hafsihim wa mahyaya mishkatin hudaya qad jala. Yace wa ru'yaka la taqsus ru'yaka ma'a mathwaya innahu rabbi ahsana mathwaya. An fahimta ko? Yace wa ru'yaka ma'a mathwaya anhu li hafsihim. Wa ru'yaka ma'a mathwaya anhu wane ne kenan? Wa ru'yaka ma'a mathwaya anhu, wa muke magana? Kisa'i.
Okay.
Anhu li hafsihim da Hamza abai da rawi, Hamza bai da rawi suna ne Hafsu.
Eh, na.
Idan aka ce anhu li hafsihim kaga dole ya zama Kisa'i kenan.
Kisa'i.
Idan Kisa'i Hafsu uku gare mu, muna da Hafsu an Asim, muna da Hafs an Imam Duri, muna da Hafs an Imam Kisa'i. Shi Hafs an Imam Duri shine Hafs an Imam Kisa'i.
Na.
An fahimta ko? To da an ce anhu li hafsihim kaga durin Kisa'i kenan. To shi durin Kisa'i wa muka cire kenan?
Mun cire Ibn Zakwan.
Eh?
Kisa'i mun cire Ibn Zakwan.
Kisa'i wa aka ce.
An cire Laith ya shek.
Arasatu.
Rasatra Aliyu summa sinu lilaythihim, an cire Laith.
ليس.
Ka ganta ko? Yanzu mun ɗauki wato Durin Kisa'i banda Laith kenan. Shi ke karantawa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Wannan Durin Kisa'i kenan, banda ba banda Laith. Laith yana karantawa kamar saura ru'yaka misali. Wa mahyaya, wa mahyaya, kaga shi ma Durin Kisa'i yayi imala ta mahyaya. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي ومحياي. هكذا مشكات، مشكات ya ce wa mahyaya mishkatin. Haka nan mishka ita ma yana min imalata mishka, sai ya ce mi mishke, mishke. An fahimta ko? Dole Kisai. Haka nan hudaya, faman tabi'a hudiya, faman tabi'a hudiya. Sai la shi ne ce muna amala Hafsu Duri an al-Kisa'i al-alifat fil kalimat at-taliya. Wato ya yi imala Duri al-Kisa'i, ya yi imala alifat alif a cikin kalmomin da attafi. Kalimatu ru'yaka yana karanta ru'yaka, kalimatu mathwaya yana karanta mathwiya. Amma kalimatu mathwahu, mathwahu, akrimi mathwahu, Hamza da Kisa'i suna imala shi. Akrimi mathwe da Hamza da Kisa'i. Kalimatu mahyaya, kalima yana karanta ta mahyeya. Kalimatu hudaya al-mudafa ila al-mutakallim, faman tabi'a hudiya, faman ittaba hudiya, dina imala su. Sai ce wa mimma amalahu awakhiru ayma بطه وآي النجم كي تتعدل، وفي الشمس والأعلى وفي الليل والضحى وفي اقرأ وفي والنازعات تميلا، ومن تحتها ثم القيامة ثم في المعارج يا منهال أفلحت منهلا. Yace wa mimma amalahu, da gaskiya abin da Hamza da Kisa'i suka yi imala, awakhiru ayima, ƙarshen ayoyi waɗanda bi Taha, suratu Taha, masu zawatu ya'i kenan, wa ayin najmi, da ƙarshen ayoyin suratul najmi, kai ta ta'addala, dan su daidaita. Yace wa fi shamsi, aka a cikin ƙarshen ayoyin suratul shamsi, wal a'la, da suratul a'la, wa fil layli, da kuma suratul layl, wa duha, da suratul duha, wa fi iqra, da suratul iqra, suratul alaq kenan, wa fi wan nazi'ati, da suratul nazi'at, tamayyala, duk sun imana su. Wa min tahtiha, wace ta ƙarshen suratul nazi'at, suratul abasa, suratul a'ma, thumma al-qiyama, sannan ƙarshen suratul qiyama, thumma fil ma'arij, sannan suratul ma'arij, ya min hal, ya kai mai jin kishirwa, aflahata munhala, katima mashaya. Kuma ji wannan ko? Wato idan mun jibi ƙarshen suratul Taha tana da ayoyi wanda adda wannan wato zawatu da din. Qala fama balul quruni al-uli, qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab, la yadhillu rabbi wa la yansi, الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى، كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهي، منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Duka suna duk da wata da'i to ƙarshen ta. Sannan najmi kaga ita ma, wan najmi idha hawi, ma dhalla sahibukum wa ma ghawi, wa ma yantiqu 'anil hawi, in huwa illa wahyun yuhi, 'allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawi, wa huwa bil ufuqil a'li, thumma dana fatadalli, Fakana qaba qausaini aw adni, misali ko. Sannan washamsi, washamsi wa duhiha wal qamari idha taliha wan nahari idha jalliha wan nahari idha jalliha wal layli idha yaghshiha was samaa'i wama baniha. A'la, sabbih isma rabbikal a'la الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعي. An fahimta ko? Suratul layli, wal layli idha yaghshi wan nahari idha tajalli wama khalaqa adh-dhakara wal untha, haka shi, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سورة العلق ya ce wa fitra, أرأيت الذي ينهي عبدا إذا صلي أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولي. An fahimta ko? والنازعات شما فأما من طغي وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوي. وأما من خاف مقام ربه وأما من خيف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوي. Kun ga wannan nazi'at. Haka na abasa ita ma, ina abasa ke da wannan? A kalla innaha tazkira, ba shi ba ne. Abasa wa tawalli an ja'ahu al-a'mi wama yudrika la'allahu yazakki aw yadhakkaru fatanfa'u adh-dhikri amma man istaghni fa anta lahu tasaddi. Kun ga suratul abas shine wa min tahtiha. Thumma al-qiyamah, suratul qiyamah ita ma tana da wannan. Aula laka fa auli, thumma aula laka fa auli, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyyin yumni. An fahimci wannan ko? Thumma fi al-ma'arij, suratul ma'arij, kalla innaha ladhi nazza'atan lish-shawi tad'u man adbara wa tawalli wa jama'a fa'au'i. Ga sunan dai. Yace ya Minhal, ya kai mai jin kishirwa, aflahta, ka ci sa'an munhala, ka samu mashaya ta ruwa, wato ka samu ilimin da kake buƙata. Wa'annan duka da Hamza da Kisa'i suna ciki, suna imala su. Da ya ce wa mimma amalahu awakhiru ayima. Sai a sharhin mu ya ce amala Hamza wal Kisa'i al alifat al maqsurata al mawjudata fi awakhir al ayat. Imam Hamza da Imam al-Kisa'i min al-qurra'i sab'a, wanda kuma suna cikin Kufawa guda uku, sun yi imala na al-alif al-maqsura al-mawjuda fi awakhir al-ayat, sawa'un kanat wawiyatan aw ya'iyatan, wawiyya ce ko ya'iyya, an aje wancan ƙa'ida mutlaqan, wannan sake, illa al-kalimat allati ikhtassa bi imalatiha al-Kisa'i wahdahu fi ma taqaddam. Sai kalmomin da zai Imam al-Kisa'i shi yake banta da imalar su gaba karatu da ya gabata. Wala tumalu alfatul munqaliba, amma a sani ba a imala alif wata ke munqaliba an tanwin, wato madul iwad, inda madul iwad take to ba tanwini za a yi ba, ba za a yi imala ba. Misali nasfa, tun kaji an ce awakhiru ayi ma bi taha wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa, an kace ai an ce awakhiru ayi ma bi taha, kace nasfi, to banda wannan. Wa qur rabbi zidni ilma, ba ka cewa ilmi ko zurqa, zurqa kace zurqi, ko illa bithtum illa ashra kace ashri, ko garqa ko nashta, cikin suratul nazi'at. Wannan idan wannan ya zam madul ce ba za a yi imalarta ba. Fa kullu hadhihi alifat wa ma mathala la tumal li ahad min alqura, dukkan qura ba mai imala wa'annan alifat da muka ambata, nasfa, ilma, zurqa, ashra, gharqa, nashta da makamantansu. Wa suwar allati tumalu fiha, surorin da ake imala nihayatul ayat, ƙarshen ayoyin su 11 sura, sura 11 ne.
Hiya suratu Taha, suratul Najm, suratul Ma'arij, suratul Qiyamah, suratul Nazi'at, suratu Abasa allati tahta an-Nazi'at, suratul A'la, suratul Shams, suratul Layl, suratul Duha, suratul Alaq. Sura wanda muka misali a cikin kowace sura da cikin su. Yace wa hadha mithal wahid min kulli sura. Yace hadha mithalun wahid, misali ɗaya zai baka na kowace sura. Kaga ya ce litashqa ma anzalna alayka alqur'ana litashqi. Sai suratul Najm: wan najmi idha hawi nazza'atan lish-shawi fala saddaqa wala salli إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى عبس وتولي سبح اسم ربك الأعلى والنهار إذا جليها والليل إذا يغشي ما ودعك ربك وما قلي أرأيت الذي كلا إن الإنسان ليطغي أن رآه استغني إن إلى ربك الرجع. Shine ka misalin shi. Wannan su ne misalan da malam ya kawo mana a wannan. Ina ganin ai sai mu tsaya nan a saboda ƙin lokacin zai a wannan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa ga kuskure, Allah subhanahu wataala ya kankare cikin zukata, ya tabbatar da abin da an daidai daga wuri da daga wurin shaitan. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.